Professor Isa Ali Pantami malami ne wadda shi yake gaya wa mutane cewa karɓan ƙaddara ko yin tauhidi ba, tauhidi kaddara ba, tauhidi ba zai cika ba sai da karɓan ƙaddara. Kuma shi ne ya ƙi karɓan ƙaddara, don shi aka ji tasa tukunna. Kuma abu na biyu, siyasa kullum nakan ce da shi ta ɗan siyasa ce. Idan zai yi siyasa bai ma ga komai ba.
Malam Pantami ya yi barazana cewa idan har ba a tsaya an yi abin da dokar zaɓe ta umarci a yi ba, za a ga yaƙi da zaluncin da ba a taɓa gani ba mai ƙarfi sosai a siyasar jihar Gombe da ma Najeriya. Ba kwa tsoron cewa kada wannan ya kassara muku jam'iyyar ma da ka koma yanzu ta APC, shi Jamilu gwamna ma ya kasa kaiwa labari ko da shi ne aka tsayar ɗin?
Kowane irin faɗa na siyasa ya shirya, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna yana da general, yana da brigadier, yana da 'yan artilleries, yana da navy, yana da air force. Babu ma wani bayan an buɗe ɗakin makamai ba. Ko da ka ji amona, babu tambaya, ka san na iya faɗa na siyasa.
Shi Malam Pantami yana cewa a tafi a yi zaɓen nan. Kana ganin idan da za ku yadda a yi zaɓen nan na fitar da gwani ƙato bayan ƙato, kana ganin Jamilu gwamna zai sha a hannun Malam Pantami?
Eh, abin da nake so, Zaraddin, da kai da mutanen duniya. Shi Professor Pantami communication ya sani. Harkan social media ne tafiyarsa. In Facebook kake hawa, za ka ɗauka shi zai cinye gari da yaƙi. A 'yan takara ko na biyar ba zai zo ba. Na ce ko da wa kake gama kura, in dare ya yi a raba. Da wani yare zan gaya maka? A je a buga zaɓen mana. Da Sardaunan Gombe fa ake magana. Sardaunan fa, sarkin Gombe marigayi, shi ya masa Sardaunan Gombe. Gamji maza abun koyi, Dr. Jamilu Sardauna. To inda ka ji Sardauna a ƙasar Hausa, ba a ba wa rago Sardauna. Balle a gidan da suke riƙe da tuta ta Usmanu Dan Fodiyo Mujaddadi. Sunana Honorable Yusha'u Yakubu Dan Auta daga jihar Gombe.
Ka sauya sheƙa ka koma APC, me ya faru?
To, abin da ya sa ne na koma jam'iyyar APC, wani abu ne na ji yake ta yamutsa hazo a sararin samaniya na kafafen sada zumunta kan takaddamar yadda aka cire ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Na ji yadda Professor Isa Ali Pantami ya yi hira da kafar BBC da irin furuci da ya yi da kalaman da ya yi da kuma yadda ake ta cece kuce. Na ga a mazauninmu na 'yan Gombe, 'ya'yan da Gombe ta haifa kuma cikakkun 'yan siyasan Gombe, because I am a typical politician servant by profession. Ya kyautu in ce wa duniya wani abu.
To misali, saboda shi Malam Pantami ya bayyana rashin gamsuwarsa shine kawai zai sanya ka ka sauya sheƙa ka dawo APC? Wani zai mamaki da wannan uzuri naka.
A ba za a yi mamaki ba, Zaraddini, inda manzon Allah yake nan ne Madina take. Duk wanda yake siyasan Gombe, yake bibiyan siyasar Gombe, in kana neman wanda ya yi ƙaurin suna wajen sukan gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, in ba kai ba za ma ka faɗi na biyu na ba, wallahi babu na biyu na, sai dai ka nemo na biyu na, amma ba wanda yake gaba da ni. Amma wani mawallafi ya ce duk yadda ka kai kiyayya bisa kan mutum, idan ya yi abun yabo, yabe shi. Ya ce don wani ya ci riba baka samu ba, to kai ka yi ta yi ka aibace shi. Abin da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi abu ne mai kyau, abu ne na jamil jiddan, abu ne na masha Allah, abu ne na tabarakallah. Dalili kuwa, ɗan jarida da mutanen duniya, shi wanda ake magana an kawo takarar gwamna, Dr. Jamil Isiyaku gwamna, ratansa a siyasance da Professor Isa Ali Pantami kamar ka ce mutumin da yake Maiduguri ne da wanda yake Lagos. Ta kai a ce sama da ƙasa. Idan a gidan soja ne, ta kai a ce maka mai igiya biyu ne da general na soja. Tazaran kusa ne?
To kafin mu zo bambancin da ke tsakaninsu a siyasance, Ka fara gode wa shi gwamnan Gombe wanda a baya ka ciki gwamnatinsa. Wani zai ce kana goyon bayan murƙushe demokaradiyya kenan da rashin barin demokaradiyya ta aikin ta da ake zargin gwamnan na Gombe ya yi kenan da kake goyon bayansa?
Menene murƙushe demokaradiyyar nake so ka faɗa mini?
A gashi nan wani zai ce rashin bari misali a yi zaɓe kamar da hukumar zaɓe ta koko dokar zaɓe ta abin nan ta amince da ita, duk da ta yarda da sulhu, amma ɗaya daga cikin wanda za su yi sulhun ya ce shi bai so.
To, abin da nake so da kai, ana zaton wuta a makera sai wuta ta fito a masaka. Akwai 'yan siyasa da suka bautu wa siyasa suna cikin takarar nan. Akwai irin su Sarkin Fulanin Gombe, akwai recent minister da ya sauka na transport, akwai Injiniya Aliyu Kombat, the youngest billionaire, akwai irin su Accountant General na jihar Gombe, Aminu Yuguda, ɗan sarautan Gombe ne. Akwai waɗanda suka yi takara sun daɗe suna bauta wa siyasa, sun daɗe suna hidimta wa siyasa, sun daɗe suna bauta wa al'umma. Ba su fito suka yi irin wannan furuci ko irin wa'annan kalamai ba. Abin da zai baka mamaki, Professor Isa Ali Pantami malami ne wadda shi yake gaya wa mutane cewa karɓan ƙaddara ko yin tauhidi ba tauhidi kaddara ba, tauhidi ba zai cika ba sai da karɓan kaddara. Kuma shi ne ya ƙi karɓan kaddara don shi aka ji tasa tukunna. Kuma abu na biyu, siyasa kullum nakan ce da shi ta ɗan siyasa ce. Idan zai yi siyasa bai ma ga komai ba. Bari in faɗa maka da yaren da ya fi ji da ilimi da karatu, ai shi ya fi ji. Su suka gaya mana kabli inda take zama kabli, mutum a cikin sallah idan ragi ya same shi zai kawo sujudul kabli. Kuma su suka faɗa mana idan mutum har ya sai da ya bar masallaci ya tuna cewa ya yi ragi, to wannan babu kawo sujudul kabli, sallah zai sake yi. To shi Malam Professor Isa Ali Pantami a siyasance sujudul kabli ce ta kama shi, sai da ya fita daga masallaci sai ya tuna cewa ya yi ragi, kuma sai yana ƙoƙarin wai sujudul kablin zai kawo a siyasance. Wannan shine halin da yake ciki a yanzu.
Amma ɗan auta, abin da wani zai ci shine kuna zargin shi Malam Pantami da rashin karɓar ƙaddara a ƙoƙarin tsaye da ɗan takarar nan na gwamnan Gombe. Shi kuma a tattaunawa da ya da BBC yana cewa ya ɗauki wannan mataki ne saboda ya yaƙi da zalunci. Yaƙi da zalunci ɗin nan ya kamata a ce kai kanka kana goyon bayan yaƙi da zalunci.
Zan amsa tambayanka na yaƙi da zaluncin, amma bari na ƙarisa menene ƙablin da ya bari. Zaradini, Professor Isa Ali Pantami ko katin jam'iyya wallahi billahi tallahi ba yi da shi. Katin jam'iyyar APC aka ɗauki minista aka bashi. Gwamnan Gombe na yau, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a wannan lokacin ya yi takarar gwamna har general election ya faɗi zaɓe. Aka ɗauki minista aka danne 'yan siyasa, shi aka bashi, baya zaɓe a Gombe ma wallahi. Har zaɓen da ya wuce kafin wannan da muka dosa, zaɓen da ya wuce na baya, wallahi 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 a Abuja yi zaɓe, an nuna a social media. Wannan kam take 'yan siyasa da aka yi, aka ɗau mukamin 'yan siyasa aka bashi, shi kan wannan adalci ne, ba a zalunci wayancan ba. Ba a zalunci wayancan ba. An ɗauki lokacin da aka bashi wannan daman da nake cewa kabli ta kama shi, wallahi baya sauraron 'yan siyasa. Ko executive na ward ɗinsa bai taba zama da su ba. Executive na jam'iyya baya zama da su. 'Yan siyasa both side baya zama da su. A taƙaice, ni da nake magana da kai, anguwarmu ni dan Bolari ne, shi dan Pantami ne. Pantami nan sunan anguwansu ne. A baya can anguwa ɗaya ce da Bolari da Pantami, kansilan mu guda ɗaya ne. Har ya kai ga ni ba mu san bai san ni ba, ban san shi ba. Sai dai sunan kowa, kowa yana jin sunan kowa. Yana minista, ɗan anguwansu ya shiga rediyo ya ce ba abin da yake banda yawo a sama kamar leda. Saboda kishin yankinmu na tafi rediyo na ce wannan mu da yaro da hira a gargaɗe shi. Irin wannan shi yake kawo rashin ci gaba a yankunanmu. Ya kamata mu karfafe shi ne. Bai ma nemi ya sanni ba. Babu sannu babu na gode.
Ban gaji ba, na sake jinsa a rediyo ranar Juma'a ya zo Gombe, ana bikin buɗe masallacin Juma'a a Kaltungo. Ya hau mambari yana faɗan ladan da Allah ya tanadarwa wanda ya gina masallaci. Na tafi Bishon, na ce su yi ƙoƙari su saka hiran nan yau, sadakatu jariya ne, in Allah ya sa ya yarda. Da ni da su duk za mu samu lada. Na yi kira ga shi minista na wancan lokaci, Professor Isa Ali Pantami, na ce ga sako na gare shi. Ya dubi girman Allah, ya dubi girman manzon Allah, ya gina masallaci na zamani a kofan hakimin su na Pantami da hakiminmu na Bolari. A wannan lokacin ya wannan saƙon na tura wa SN sa Afan Buba Abuya. Duk da shi ma yanzu rubutun da yake ta yi a shafukan sada zumunta yana cewa lokacin da ake so a nemi 'yan siyasa ya guji 'yan siyasa, yanzu kuma yana so ya yi takarar gwamna ya makara. Duk a wannan lokacin bai nemi mu san juna ba, bai nemi ya san ni ba. Ni a fagen siyasar Gombe na zama kaman Cristiano Ronaldo, ba fariya zan maka ba. Duk mai son takara yana buƙata na, yana nema na ruwa a jallo, amma na sayi fili da kuɗi na don na saka Isa Ali Pantami a layi, wallahi ya nuna mini ko halin ko in kula. Ya ƙara zamaninsa bai taimaki 'yan siyasa.
Amma ɗan auta, misali ka sanya kamar kullalliya da take tsakaninka da shi Farfesa Pantami, kuma a neman takarar nan ta yanzu, tunda magana ake ta ci gaban jihar Gombe, shi kuma ya ce yana da ƙwarewa.
Ina gaya maka, a ci gaban Gomben ka haɗa da wanda aka kawo Dr. Jamil Isiyaku gwamna, mutumin da idan ya samu dama baya amfani da dama. Duk ɗan Gombe a kowace jam'iyya yake, ɗan Gombe da yake Ingila, da ɗan Gombe da yake Amerika, da ɗan Gombe da yake China, da ɗan Gombe da yake inda ake Hausa da inda ake ba a jin Hausa, ka tambaye shi who is Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, zai faɗa maka. A siyasance kamar ka ce Ronaldo ne ko ka ce Messi, da Larabci zai ce maka jamil jiddan, shukuran, afuwan. Babu mamaki, babu wani abun kace na ce da Zaradini. Wallahi ko da wa kake gama kura, idan dare yayi a raba siyasar Gombe wuyanta dama shi Dr. Jamilu Isiyaku gwamna ya tsallake takara, ya tsallake primaries. In ya tsallake primaries bai da abokin gani.
To amma ɗan auta, yanzu misali ai na maka tambaya baka ansa baka ce zaka zo gare ta. Shi Professor Pantami yaƙi da zalunci yake cewa zai yi, saboda rashin tuntuɓa, ba a tsaya an tuntuɓe shi da amincewarsa, kuma ya nuna sha'awa wurin tsayawa takarar na a matsayin shi na Najeriya, ɗan Najeriya.
An taɓa, kamar yadda ya faɗa, yaƙi da zalunci zai yi. Ya ce ya yi magana da shugaban ƙasa. Kana magana da shugaban ƙasa, in ya shirya yaƙi da zalunci ba zai gaya wa shugaban ƙasa halin da ake ciki na insecurity ba? Yaƙi da son kai ne, Zaradini. Mun san ƙugun ciki, mun san na gwaiwa.
Amma yanzu ci gaba.
Da wani yare zan gaya maka ko in gaya wa duniya? Na faɗa maka mutane da suka hidimta wa al'umma. Shi fa, according to my understanding, lokacin da yake minista ana cewa ya tara wa Najeriya kuɗi. A lokacin ya kyamaci 'yan siyasa, gani yake Allah ya bashi wani ilimi ne wadda shi ko sojoji ne suka karɓi mulki dole sai an yi da shi. Da damar ta ƙwace, ya gane sai an shiga siyasa ake yin abun. To yanzu shine ya dawo ya shiga siyasa.
To menene laifin haka, tunda dai dama ta ba kundin tsarin mulki ya amince masa, kuma ba a hana shi ya shiga siyasa ba, ya shiga, me laifinsa dan ya shiga siyasa din?
Bai yi laifi ba, amma yadda yake faɗan zai yi yaƙi da zalunci, yaƙi da zalunci, wannan yaƙi da son kai ne. In shi aka sanar ya zama ɗan takara, da ba wannan yaren ake yi ba yanzu, ko ka fara babu a kaina.
To yanzu kai ka da baka jima da dawa APC ɗin nan ba, kuma ka ce ma saboda shi Pantami ya ki amincewa da wannan zaɓin na gwamnan Gombe shi yasa kai ka dawo APC don ka cicciɓa shi Jamilu gwamna ɗin nan. Abinda wasu
Ba don Pantami ya ƙi amincewa ba.
Murnan an kawo mutumin da yake kishin jihar Gombe, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna. Murnan an kawo mutumin da yake mutunta sarakuna. Murnan an kawo Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, shine mutumin da yake son 'ya'yan talakawa. Murnan an kawo Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, shine mai son jihar Gombe a zahiri da baɗili.
To, abin da tambayar da nake
Na jam'iyyar APC.
Tambayar da nake son yi maka ita ce, kamar shi Malam Pantami ya yi barazana cewa idan har ba a tsaya an yi abin da dokar zaɓe ta umarci a yi ba, za a ga yaƙi da zaluncin da ba a taɓa gani ba mai ƙarfi sosai a siyasar jihar Gombe da ma Najeriya. Ba kwa tsoron cewa kada wannan ya kassara muku jam'iyyar ma da ka koma yanzu ta APC, shi Jamilu gwamna ma ya kasa kaiwa labari, ko da shi ne aka tsayar ɗin?
Kana ji na? Kamar yadda kace kada ya kassara tafiyar ko Gombe ko Jamilu Isiyaku gwamna. Akwai kiran da zan yi wa shi ɗan takara Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, kuma bari na amsa wannan tambayan naka. Duk wadda ka ji yana siyasa, shi da ke bane ya fara, amma mu ma da babu kai yin takarar gwamna ba, faɗa irin na siyasa zaraddi ne, ni ko ban ɗaura general ba, na kusa general. Yaƙin sama, yaƙin ƙasa, yaƙin ruwa, yaƙin waje, kowane irin faɗa na siyasa ya shirya, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna yana da general, yana da brigadiers, yana da 'yan artilleries, yana da navy, yana da air force. Babu ma wani bayan an buɗe ɗakin makamai ba, ko da ka ji amona babu tambaya, ka san na iya faɗa na siyasa. Maganan da yake faɗa baki ne yake faɗa. A kuma rigingimun siyasa ai bai ga komai ba. Faɗan siyasa ta gaji dama, in ka shiga takarar siyasa, malam, ya karɓi kaddara kawai. Walau za a sanar ka ci ne, walau za a sanar ka faɗi. Za a iya siyasa za ta iya yaɓanka, ko ta zubar da kai kan kaya, ko ta zubar da kai kan juji. Gwamnan Gombe na yau ya yi takara sau uku, na huɗu ya ci zaɓe ya zama gwamna. Sardaunan Gombe Dr. Jamilu Isiyaku gwamna ya yi takara ɗaɗɗe ɗaɗɗe ya kai sau uku, sai yanzu ne ya tsallake firamare. Ai ba zai yiwu yanzu ka zo, yanzu ka fara, ka ce za ka tada ƙura. Wannan ƙurar muna da ruwa da zai kwantar da ita, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
To, a ƙarshe a cikin minti 1, ɗan auta, menene babban bambancin da ke tsakanin Jamilu gwamna da Malam Isa Ali Pantami wurin ciyar da al'ummar jihar Gombe gaba idan ɗaya daga cikinsu ya samu takarar nan?
To, ba zai zama minti 1 ba gaskiya. Bambancin su na farko, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, shi lokacin da ya samu dama, lokacin yake tahowa cikin mutane. Zan baka misali da KEDCO. Lokacin da ya samu aiki a KEDCO, ka tambayi 'yan Kano ka ji yadda 'yan Gombe suke a samu aiki a KEDCO. Ya yi aiki a Water Board, Water Corporation. Ka je ka ga yadda ya sama wa 'yan Gombe aiki a Water Corporation. Shi Jamilu Gombe.
Amma wannan ba ƙoƙarin ba kabilanci ba ne ba da nuna da danna mutanen da ba su cancanta ba, saboda yana ɗaukar mutanen yankin su kaɗai.
Irin wannan 'ya'yan muke so Allah ya azurta mana da su a Gombe. Mu irin su muke so wanda za su saka wannan kabilancin su fifita 'yan Gombe a ko ina. Mu irin su muke fata Allah ya azurta mu da su. Shine ina gaya maka bambancin ne ai.
Abin da nake so kowa ya gane, mu fa Gombe da ka ji mu Gombawa ɗiban fari, ɗiban farin ne. Duk wanda yake zuwa Gombe ko ya san Gombe zai ce maka Gombe tana ci gaba. To ci gaban nan ba haka banza ba ne ci gaba, ba a hanya muka ɗauko ci gaban muka saka a ajihunmu ba. Mu mutanen Gombe muna da kantafarga, ko in ce maka kantawaye. Idan zaɓe ya zo, muna duba wane ne zai ciyar da jihar Gombe gaba, wane ne zai mutunta sarakuna, wane ne zai mutunta malamai, wane ne zai yi ayyukan alheri, wane ne zai gina ƙasa. To wannan zaɓe da ya tinkaro, calculation ɗin da analysis ɗin da observation ɗin ya nuna Dr. Jamilu Isiyaku gwamna ne. Wannan ita ce dalilin da ta kada Malam Isa Ali Pantami a firamare. Kar ka daɗa, kar ka rage.
Pantami da ya samu dama bai nemi mutane ba, bai nemi 'yan siyasa ba, bai nemi al'umma ba.
Ya nisanci al'umman ne. Gara ma ni zan masa adalci guda ɗaya. Ina cikin mutanen da na taɓa sukansa a rediyo. Na ce shi ya guji mutane, bai taɓa sama wa kowa aiki ba. Akwai wani mutum da yake aiki riƙe da wani ma'aikata federal ne, bai kamata in kira sunansa ba tun da shi ma'aikacin gwamnati ne. Mun taɓa zama da shi, ya ce mini, "Honorable, a cikin wayanda Pantami ya taimaka akwai ni a ciki." Ya ce kujerar da nake kai kusan 60% shi ya bada gudumawa. To a wannan na yaba masa, don ni ma akwai wadda na ɗauka kai aka ɗauka aiki a wurin. Amma a taimaki mutane, a dirke 'yan siyasa, a mu daraja sarakunanmu, a daraja malamanmu, a daraja 'yan Gombe birni da ƙauye. Kai, farin jinin Jamilu kamar Suratul Yusuf aka bashi.
Yanzu kana ganin misali shi Malam Pantami yana cewa a tafi a yi zaɓen nan, kana ganin idan da za ku yadda a yi zaɓen nan na fitar da gwani ƙato bayan ƙato, kana ganin Jamilu gwamna zai sha a hannun Malam Pantami?
Eh, abin da nake so, Zaraddin, da kai da mutanen duniya. Shi Professor Pantami communication ya sani. Harkan social media ne tafiyarsa. In Facebook kake hawa, za ka ɗauka shi zai cinye gari da yaƙi. A 'yan takara ko na biyar ba zai zo ba. Na ce ko da wa kake gama kura, in dare ya yi a raba. Da wani yare zan gaya maka? A je a buga zaɓen mana. Da Sardaunan Gombe fa ake magana. Sardaunan fa, sarkin Gombe marigayi, shi ya masa Sardaunan Gombe. Gamji maza abun koyi Dr. Jamilu Sardauna. Duk inda ka ji Sardauna a ƙasar Hausa, ba a ba wa rago Sardauna. Balle a gidan da suke riƙe da tuta ta Usmanu Dan Fodiyo Mujaddadi. Akwai roƙona gare shi, shi ɗan takarar gwamna Dr. Jamilu Isiyaku gwamna. Maganin kayi takara da wane, wane ya barka, wane ɗan jam'iyya kaza, wane ɗan kaza, wannan duk ba naka bane. Allah ya sa maka farin jinin mutane. Allah ya sa maka al'umma a jikinka. Kowa ya zo, 'yan takarkarin nan da aka yi takara da su, duk kowa a je a zauna da shi. Gombe take gabanmu, abun da zai gina Gombe shine a gabanmu.
To muna godiya sosai, ɗan auta, da ka kasance tare da DW Hausa.
Ina godiya, Zaraddini, da aka bani wannan dama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.